اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 16 ga watan 9, watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1445, wanda yau ita ce ranar 26 ga watan 3, shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan 'yan uwa ba a mance ba, a jiya mun tsaya aya ta 36, mun shiga aya ta 37, sai lokaci ya halinsa, sai muka kwana a nan. A yau insha Allah ta'ala malam zai ƙara karanta mana fataqabbalaha rabbuha bi qabulin hasanin, sai mu ci gaba a nan.
بسم الله الرحمن الرحيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله، إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da yi mana bayani dangane da labarin wato Maryam alaihassalam, wanda mun ji Allah ta'ala ɗauko labarin tun daga kan mahaifinta Imrana har zuwa mahaifiyarta, da yadda mahaifiyarta ta yi bakancenta cewa ta ba da ta ga ayyuka da za a yi gaba ɗaya na ibadar masallaci. A zatonta ɗa namiji za ta haifa ko? To sai Allah ya kaddara aka haifi mace. To kuma abin da namiji zai iya yi, mace ba za ta iya yi ba. Wannan ita ce gaskiya. Imani da haka shine imani da Allah. Abin da ɗa namiji zai iya yi, ɗiya mace ba za ta iya yi ba. Wannan shine gaskiya. Eh, ko da ko mutum ya fanɗare, gaskiyar da tana nan a haka. Allah ka ɗora mu akan daidai ko yaya zamani ya juya. To yanzu ga Maryam an haife ta ko? Yawwa, da aka haifa sai aka samu mace ce. To yanzu ya za a yi? Ta ce, ya Allah, mace na haifa. Allah ta'ala ce ba ta san abin da ta haifa ba, Allah shi ya san me abin da ta haifa. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin. Ubangijinta ya karɓe ta kamar yadda aka ba da ta a masallaci. Allah ya karɓe ta karɓa mai kyau. Wa ambataha nabatan hasanan. Kuma haka nan Allah ta'ala ya yi mata tarbiyya, reno kyakkyawa. Wa kafalaha Zakariya, ko wa kaffalaha Zakariya. Zakariya Allah ya damƙa masa tarbiyyata da renonta a hannunsa. To sai dai wani abun al'ajabi da ya faru cikin al'amarin Allah. Kullama da khala alaiha Zakariya al-mihraba, a duk lokacin da Zakariya ya shigo mihrab. Mihrab wani ɗaki ne da ake a kusurwan masallaci, ɗakin ibada ne, kamar ka ce irin ɗakin liman haka. To duk lokacin da Zakariya ya shiga wannan ɗaki, waje da inda hariskan, sai ya tadda ta da abinci kala-kala, kuma abinci na ban mamaki.
Ƙala, sai ya ce, ya Maryam, ya ke Maryam, anna laki haza, ina kike samun wannan abinci? Ya zama wajibi iyaye su zama masu kula. In ka ga 'ya'yanka da abun da bai dace ba, ka tambaye su, ko ba haka ba? Amma iyaye sai su ga 'ya'ya suna hidima, musamman ɗiya mace da waya mai tsada. Eh? Kana uba ka ga ɗiyarka da waya mai tsada a hannunta, tana browsing kamar yadda kuke faɗa, tana Facebook, tana shiga, tana internet. Yarinya ka kai ba kai ka sai mata waya ba, budurwa, yarinya ka budurwa ka ganta da babbar waya, ka gaza tambayar ta ya aka yi. Ai kaga kai ma ƙarshe hankalinka zai iya baka me za a je a saido a samu wannan wayar, ko ba haka ba? Sai dai sai da mutunci ƙwarai kuwa. In ba sai da mutunci ba, aikin mai take yi? Wani ofishi ka kai ta tana aiki? Wace sana'a ka koya mata? Akan me ka ɗora ta? Kana da ɗiya mace ka ganta da ƙatuwar waya mai tsada, ko ka ga tana sanya kayan da kai ba kai ka sai mata ba, kuma ka ja bakinka ka shiru kana uba. Uwa tana iya yin wannan sakacin saboda rauni irin na mace, amma kai namiji ne kuma kai uba ne. Iyaye mu kiyaye, Allah ya ba mu ikon sauke amana. Don haka Allah ta'ala yake cewa qalat huwa min indillah, sai ta bashi amsa tana mai cewa huwa min indillahi, wannan abu da ka gani na abinci daga Allah ne. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Allah yana azurta wanda ya so ba da kirgawa ba. Eh, Allah ya azurta wanda ya so ba kirgawa, ya dumbuza ya bawa ne. Arzikin wani mutum ɗaya a iya raba mutum 1000 ko mutum miliyan, kowa ya zama mai arziki. Haka ne? Amma sai Allah ya tara masa shi kadai. Idan gari ya waye ka kalli talabishin, sai a ce maka yanzu kuɗin wane ya kai kaza. Ana kiyasta arzikin wane ya kai me, ya kai kaza. Yana ta ƙara sama, kai kana nan zaune wuri ɗaya. Saboda inna Allah yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Allah shi yake azurta wanda ya so ba tare da kirgawa ba. Sai dai yar gajeruwar faɗakarwa a nan wurin. Ba daidai ba ne kana matashi mai ƙarfi, kana musulmi, kana matashi, ka nemi wuri ka zauna ka kafa hujja da wannan aya, inna Allah yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Eh, haka suke faɗa, an sani, amma ana son taharruk, ana son mutum ya motsa. Ana ganewa? Wasu abubuwan ba ma iya warware sa na kila sai wajen hutuba. Eh, kwanan baya na yi wata hutuba akan al-iktisabul mihni wa zammul batala, wato sana'a da neman na kai, da kuma yadda musulunci ya zargi albatala, zaman banza, zaman kashe wando, wanda mafi yawa yau matasa sun rungumi wannan, suna neman easy way su kuɗi. Eh, kaga matashi baya son kura ta sauka a jikin shi, yana kakkaɓewa. Bai son kura ta sauka a jikinsa, shi tsaftatacce ne. Allah ya gyara zuciyarmu. Babu ko shakka dole sai an tashi an nema. Kuma yankinmu, za ka iya cewa yankinmu na Hausa Fulani, babu ko shakka mu ne baya a wajen neman arziki. Idan ka haɗa mu da sauran ƙabilu, muna daga cikin wanda muke da rauni a wajen ainihin neman arziki. Wannan kuma kuskure ne. Mafi yawan sana'a hannu za ga waɗancan ke yi. Sai mutum ya rubuto maka tambaya, malam, ya halatta a kawo mai POP arne masallaci ya POP? Ba arne ba, ko shedan in shi ya iya shi za a ba. Ko ba haka ba? Tunda shi ya iya, ko za a kawo wanda bai iya ba? Ba mu iya ba, mu yadda su suka iya. Ashe ba manzon mu Annabi Muhammad ya ce inna Allah yuhibbu idza amila ahadukum amalan an yutkinahu. Allah yana son idan ɗayan ku zai yi wani aiki, zai yi wata sana'a, an yutkinahu, ya ƙware a kai.
Duk wanda ya gani, duk hassada ya san ka iya. An yutqinahu, ya iya aikin. Kai idan kana bibiyan kafafen sadarwa na zamani, idan kaga taila yana aiki, kai ka san ga taila can kuma muna taila ne. Ana ganewa? Kaga wani wuri ya zama mai wahala amma ya wuce da shi. Akwai wanda suke tsayawa su iya sana'a. Kuma wallahi duk mutumin da ya taimaka wajen koyar da sana'a a arewacin Najeriya ya fi taimakonmu akan wanda yake tara mutane na ba su kuɗi. Ba a son ba mutane kuɗi. Ka fito da wurin da mutane za su koyi sana'a. Ka ware ka ce duk wanda ya zo koyan sana'a ba shi 2,000 kullum. In ya yi latti a ba shi 1.8, in lattin ya yawa a ba shi 1.5, gwargwadon zuwanka gwargwadon abin da za ka samu. Ko da zai wata 6 ya fita da sana'a, bai buƙatar wannan 2000 da zaka bashi, bai so, saboda ya iya me ka riga ka gina shi. Ka ce duk wanda ya zo a bashi 2,000, amma ka tara yara suna zage-zage a ƙofar gidanka kana ba su kuɗi, ƙara ɓata yaran kake, kana ƙara cin mutuncin mustaqbal, future na yankinmu. Muna gane wannan? Kuma wannan shine ahwal na 'yan siyasa lil asafi shadid, mafi yawa, ba duka ba, mafi yawa. A koya wa yara sana'a su dogara da kansu. Maula da bambaɗanci, ba a taɓa samun al'ummar da ta tsayu da kafata da maula da bambaɗanci ba. Shi yasa kake ganin hassada da baƙin ciki ya yi yawa cikin mu Hausa Fulani. Hato kun kai ku 30, ba mai mota sai mutum ɗaya, sai ga duk an sa mai ido tunda shi kaɗai ke da mota. Shi ma an fi son ya dawo bai da motar, duk ai normal a zama ɗaya. Ko ba haka ba? Amma inda muna da sana'a, kowa na da abun hannunsa, wani ba zai bakin ciki da wani ba, ko da za a yi bakin cikin zai rage. Amma ƙin juna, hassada da juna, gaba da juna, faɗa da juna, a cikin mu za ka samu. Kuma an faɗa wa mu ja haushi. To dama idan ka ja haushi ake faɗi. To dan baka ja haushi ba gyara za ka yi ba. Dole sai mun gyara. Sai mu ce kawo maka ayar Qur'ani ne muri ya zauna. A yau ka duba, duk wanda yake arewa zai gaya ma, idan kai nan arewa da ka wuce Kaduna, kai tun a Kaduna mafi yawa cewa na ya dawo ai daga Abuja yake. Wannan ya zo ce maka matar shi ta haihu, wannan ya zo ce maka ɗan shi ba lafiya, wannan ya ce maka an kai ɗan shi asibiti, wannan ya ce ba haka suke ba. Kuma haka mutanenmu suke. Matarka ta haihu wata 9, kai dama ba ga alamun haihuwa ba, ba kai kai cikin ba, wata 9 ka zo kana ba wani labari ko matarka ta haihu. To sai aka yaya, mutum nawa ake haihuwa a rana? Eh, a wajen Bahaushe haihuwa ba kwan abu ce. Mu gaya wa kanmu gaskiya, mu gaya wa kanmu gaskiya tun dare bai mana ba wallahi. Wa'annan kabilun da ba mu ba, kaga wannan tayila ne, kaga wannan electrician nan, kaga wannan kaza ne, kai ma kamar nema wani ka iya. Bahaushe yana cewa komin gatan mutum ya nemi sana'a. Komi gatan mutum, ubanka kake kallo mahaifi, ana nan zai wuce. Uwarka kake kallo tana da kuɗi, kana nan za ta wuce. Yan uwan kake kallo, kana nan za su wuce. Ba wanda zai tsaya maka. Komi gatan mutum ya nemi sana'a. Allah ta'ala ya ba da iko a gyara. Eh, ba dai daɗi amma haka za a karɓa. Allah ta'ala yana ba da labari annahu taqabbalaha min ummiha naziratan. Allah ya gaya mana cewa ya karɓi Maryam a matsayin bakanci, ya karɓe ta bakancen da mahaifiyar ta yi, tana zaton namiji ne sai aka samu mace. Allah ya ce ya karɓa. Fataqabbalaha rabbuha, Allah ya ce ya karɓa. Eh, sannan wa annahu ambataha nabatan hasanan, Allah ta'ala ya ainihin tarbiyyance ta, ja'alaha shakalan mulihan, Allah ya sanya ta kyakkyawa, abin kallo mai haske. Eh, wa yassara laha asbabal qabul, sannan Allah ya hore mata duk wata hanya na samun karbuwa. Nan take Allah ya sa wa Maryam karbuwa a cikin zukatan mutane. Ana ganewa? Karbuwa a zukatan mutane, sai Allah ya sa mata karbuwa. Wa qaranaha bis salihin min ibadihi, da Allah ya tashi kyautata rayuwarta Sai ya haɗa ta da mutanen kirki. Qaranaha, ya gwama ta da mutanen kirki cikin bayinsa. Duk mutumin da Allah yake ƙaunarsa, duk mutumin da Allah yake so, sai ya haɗa shi zama da mutanen kirki, ya sa mutanen kirki kewaye da shi. Idan ya yi ba daidai ba, su nuna masa. Idan ya buƙaci faɗakarwa, su faɗakar da shi. Idan Allah yana son bawa da alkhairi, haka yake masa. Ko shugaba ne kai, idan Allah yana son ka, zai baka mashawartan ƙwarai, kamar yadda manzonmu Annabi Muhammad ya ce: "Idza ahabba Allahu ta'ala abdan ja'ala lahu wazira sidiqin." Idan Allah ta'ala ya ƙaunaci bawa, sai ya bashi mataimaki, mataimaka masu gaskiya. Ko da ran shi zai ɓaci, za a gaya mai gaskiya. Idan ko Allah baya son bawa, ja'ala lahu wazira su'in, sai ya haɗa shi da mashawarta ba na ƙwarai ba, su ta ɗora shi bisa keken ɓera. Ana ganewa? Suna halakar da shi, suna ce mai daidai kai. Bari in ba mu misalin mummunar shawara. Yanzu abin da ya faru a ƙasar nan na magana aikin hajji, ai kaga dai zama aka yi, aka yi mitin ko? Aka zauna aka yi mitin, aka samu masu ba da mummunar shawara suka ba shugaban ƙasa mummunar shawara, sai aka mai da aikin hajji naira miliyan 8 da dubu 250. Kaga wannan ai mummunar shawara ce, domin wannan mai da aikin haji miliyan 8 wato faɗa da musulunci ne a kaikaice, musamman a gwamnatin da aka yi tallata da sunan musulunci, aka ce Muslim Muslim, tsammanin musulmi su samu sauƙi. Babu inda musulmi ke amfana da gwamnati da ya wuce aikin hajji. Mu kuma aikin hajji a wurinmu, mu musulmi, aikin hajji rukuni ne. Duk wanda bai je aikin hajji ba yana cikin baƙin ciki. Wallahi jama'a, duk shekara, tunda ni ban taɓa aikin hajjin ba, duk shekara aikin hajji in ya zo cike nake da baƙin ciki, sai idan na ga ya wuce in haƙura in sake sa niyyar baɗi. Saboda aikin hajji ba wasa ba ne. Cewa aka yi wanda ya yi hajji lafiyayya guda ɗaya bai da sakamako sai aljanna. Magana wasa ake yi? Amma a ce bayin Allah suna zuwa aikin hajji ibada, ibadatan fa, ku taru ku ce kun ba da shawara an maida shi naira miliyan 8, waɗanda sun riga sun yi deposit shine miliyan 6 da dubu 600. Kaga babu hankali cikin nan wurin. Waɗanda suka ba da wannan shawara ba su kyauta ba, kuma wannan alama ce cewa nan gaba ba za ku ci zaɓe ba. Domin wallahi muna gaya muku a fili, ba mu ma ɓoye muku, idan shekarar zaɓe ta tsaya, kaka zaɓe ta tsaya, za mu ce kada a zaɓe ku, faɗa kuke da musulunci. Haka za mu faɗa wa mutane, kuma faɗan kuka yi da musulunci. Don mu aikin hajji na da mahimmanci a wurinmu, mu musulmi. Kuma waɗanda suka ba da wannan shawara gwamnoni ne, ministoci ne, 'yan na hakon ne, ko daga ina suka bullo, ba shawarar ƙwarai suka ba da ba, kuma su taimaka shugaban ƙasa ba. Ko ma wane ne, ba a yi abin da ya dace ba. Shi yasa kaga hatta malamai manya na ƙasa duk ransu ya ɓaci kan wannan magana. Yanzu wanda ya riga ba da miliyan 6 ko miliyan 4, aka zo aka ce sai ya ci ko miliyan 1 da dubu 800, me zai saida ya cika? Yanzu haka ina da mutanen da sun ce sun fasa zuwa aikin hajjin, ya fi ƙarfinsu. Sun fasa saboda ba su yi tsammanin a ɗirka musu kuɗi haka ba. Na ƙwarai kana shugabanci aikin hajji, ya tambayi wanda suka ba shi shawara cewa wurin ya ƙara nisa ne, aka ce a'a, ya ce to a bashi yadda yake. Yanzu a nan wajen, ban ce a duka rayuwa ba, a wurin aikin hajji Jonathan ya fi mana Tinubu. Wannan shine gaskiyar magana, kuma ranmu a ɓace yake. Duk musulmi mai kishi ya san mahimmancin aikin hajji, ya san mahimmancin azumi, ya san mahimmancin kalmar shahada, ya san mahimmancin zakka. Wa'annan rukunai guda biyar, duk musulmin ƙwarai ya san mahimmancin su, ya san mahimmancin su. Kuma daga cikin abin da aka yi duk a satin nan fa, wai inda za a kula da almajirai nan aka je aka ɗauko tsohon soja aka ba. Duk ƙasar nan ba malamin da zai kula da makaranta Ƙur'ani? Karatun Ƙur'ani ma sai kun ƙwace mana.
Shi ma ba za a nemi wani almajiri da ya san daraja almajirai a bashi ba, in dai aiki ake so a yi. Wasu irin mashawarta kuke da su ne? In kun yi abun kware za mu faɗi, in kun yi tsiya kun tsula tsiya, wallahi za mu faɗi. Wannan ita ce gaskiyar magana, musamman aikin hajjin nan. Wallahi ku sani al'umma sun fusata da ku, al'umma sun fusata da ku. Aikin haji in ka je nawa ake biyan ka? Kuɗi ake rabawa mutane? Ibada ce fa ake zuwa. In banda Allah ya wajabta mana, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila.
على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
To ko nan ka tsaya, Allah ta'ala ce walillahi ala nasi hijjul baiti. Allah ya wajabta wa mutane ziyartar ɗakinsa sau ɗaya a rayuwa, sai ya ce man istata'a ilaihi sabila, ga wanda ya samu daman zuwa. Yau an wayi gari daman zuwan kuna ƙoƙari ku hana. Nawa ake samu a aikin haji? Ya kamata in dai akwai inda za a taimaki al'umma. Mafi yawan mutane sun zaɓe ku ne da sunan Muslim Muslim, haka aka gaya masu, kuma suka haƙura suka zaɓe ku. To tunda mutane sun zaɓe ku da sunan Muslim Muslim, ku zo ku tadda aikin haji bai wuce miliyan 4 ba da ɗan motsi, ku ninka shi, kuma tun ba ku shekara ba bisa kujera. To kaga ƙarshe dai ko dai mu ce a wancan shekara 2027 ba za a zaɓe ku ba, ko mu fara addu'a Allah ya kado ku. In dai za ku hana mu zuwa aikin haji, sai mu ta addu'a Allah ya kawo muku sanadi ku tafi. Eh, Allah ya kawo wani sanadi ku tafi, kowane iri ne shi Allah ya san shi. Eh, kuma ya halatta bakin mu ne mu yi addu'a. Yauwa, wanda zai hana mu addini, mu dama ba mu cika damuwa da kai ba dan ka cuce mu abinci ko ka cuce mu kuɗi da sauransu, amma kana taɓa addinin mu ba mu ganin ka da mutunci. Saboda wannan taɓa addini ne kuma cin mutuncin addini ne, ko ba a kyauta ba. Wanda yake da ta cewa zai iya ba da shawara ta ƙwarai a saurare shi, a ba su shawara, a gaya musu cewa wannan abin da kuka yi akwai cutar da musulunci a ciki, akwai faɗa da musulunci, kuma ba ku da mashawartan ƙwarai akalla a nan gefen. Ba haka ya kamata ba. Yanzu in ban da imani da Allah, ai sai mu ɗaya ba tsammani ba za mu ba kawai. Miliyan 8 a ƙirga naira miliyan 8 ƙyar har miliyan 8 a miƙa, kuma ƙarshe ku je ku aje mutane a wuri nesa da harami, ba haka kuke yi ba? To wannan ba daidai ba ne, kuma rashin mashawartan ƙwarai ne. Allah ya ba da iko a gyara. Wannan matsala ce babba. To kaji, mu musulunci na da mahimmanci a wurinmu. To kaji, musulunci ba yana da daraja. Bai yiwa a ce arne wanda ba musulmi ba ya fi ku tausayawa. Jonathan shine ya almajiri school. Jonathan wanda ba musulmi ba. Ina tare da wani mutum ya ce shi karan kansa guda shida aka ba shi kwangilar ginawa a arewacin Najeriya. Kwara shida wuri daban-daban. Ƙarama ita ce ta miliyan 60. Idan Jonathan wanda ba musulmi ba zai cire miliyan 60 60, ba wai duka miliyan 60 ba fa, tun a wancan lokacin, kai malam, ko yanzu miliyan 60 wasa ne? To tun a wancan lokacin fa ƙaramar ciki ta ce miliyan 60. Haka aka ba da kuɗi aka gina su arewacin Najeriya har guda shida. Wannan ɗan kwangila guda kenan, banda wanda wasu suka gina. Amma ku sai magana, kun ƙi yin abin da ya kamata, sai surutu kuke yi. Addinin mutane yana da daraja a gurinsu. Kuma mu ba mu ce kar a ba Kirista ba in za su je Jerusalem, ai mana subsidy a aikin haji, su ma ai musu subsidy a wancan yawon nasu. Shikenan, mu ba mu ce a cuci wani ba, amma mu muna son yadda ƙasashe ke tsayawa, irin ƙasashen Indonesia da sauransu ke tsayawa al'ummarsu, mu ma a tsaya mana. A ce maka za ka biya kuɗin aikin haji kaɗan kaɗan har ka biya ka tafi, kuma an sauƙaƙa ma zuwa aikin haji don ƙasa ta yadda cewa aikin haji ibada ne. Kai, wannan abu dai bai daɗi ba. Yawwa, an daɗe ba a yi abin da ban ji daɗinsa ba irin wannan, kuma saboda alaƙarsa da musulunci, musamman kuma wanda ya raɓe da sunan musulunci. Inda ma kasuwanci ake, kuɗin zuwa China ya tashi, ta wannan ba damuwa, saboda kasuwanci za ka da neman kuɗi. Amma wanda zai je ibadar Ubangiji yana buƙatar sauƙi. Allah ya ba da iko a gyara. To don haka Allah ta'ala da ya ɗauki Maryam mahaifiya Annabi Isa, yana son ta gyaru, yana son ta zama ta ƙwarai, wa qaranaha bis salihin min ibadihi, sai Allah ya gwama ta da bayinsa na ƙwarai. Idan Allah yana son bawa sai ya haɗa shi da mutanen kirki. Haka Allah yake yi.
Ta ta'allamu minhumul khaira wal ilma wad din, anan take koyan alheri, anan take koyan ilimi da addini. To ana cikin haka, wa kafalaha Zakariya, ko wa kaffalaha Zakariya, sai Zakariya ya ɗauki renonta, ai ja'alahu kafilan laha, Allah ya sanya shine wanda zai ɗauki renonta. Duk da lokacin da aka kawo ta an samu turka-turka. Lokacin da mahaifiyar Maryam ta ɗauko Maryam ta taho da ita, tun da baban Maryam ɗin nan shine Imrana, mutumin kirki ne, kuma shine limamin Banu Isra'ila, duk da an ce ba annabi ba ne, amma babban mutum ne, babban malami ne, limami ne, jagora. A ƙarƙashinsa ma akwai annabawa kamar irin su Annabi Zakariya, a lokacin duk suna ƙarƙashinsa. To yanzu baya nan da rayuwa, ga Maryam an ɗauko ta, yanzu ya za a yi? Sai kowa ya ce shi za a ba, diyar malamin mu ce, ni za a ba, a'a ni za a ba. Sai rikici ya tashi. Daga ƙarshe aka yi ittifaki a yi ƙuri'a mana, domin ƙuri'a ita ce raba gardama. Ƙuri'a ita ce me? Raba gardama. Sai aka yi ƙuri'a. Da aka yi ƙuri'a aka ce kowa ya ɗauki alƙalaminsa da yake rubutun littafi ya jefa, idan ruwa ya tafi da shi to shi ma ya kama hanya ya tafi, Allah bai zaɓe shi ba. Amma wanda ya jefa nashi ya tsaya a ruwa bai tafi ko ina ba, ruwa kuma yana tafiya amma alƙalamin ya tsaya, to shi Allah ya zaɓa. Malam, zaɓin Allah, kowa ya jefa ruwa ya tafi da nashi. Annabi Zakariya ya ɗauki nashi yana jefa sai ya tsaya cik. Ruwa na gudu amma alƙalamin yana tsaye. Dole aka haƙura aka sallama shi zai ɗauki Maryam. To banda wannan kuma yana da wata cancanta, wannan ɗaya kenan fa, sai da ya gaya musu ya fi su cancanta. Ya ce shi yana auren ƙanwan mamanta. Ana ganewa? Shi Zakariya yana auren ƙanwan mahaifiyar Maryam. Kaga ita gida za ta zo kenan. Suka ce sam ba su yadda ba. Ya ce to a yi ƙuri'a. Aka yi ƙuri'a kuma ya kada su. Ya fi su cancanta kuma ya kada su. Shikenan sai ya ɗauke ta. Eh, shi ya zama wa inna ma qaddara Allahu ƙauna Zakariya kafilaha, Allah ya kaddara Zakariya ya zama shine mai ɗaukan nauyinta, li sa'adatiha, saboda Allah ya sa ta rabauta. Eh, litaktabisa minhu ilman jamman nafi'an, saboda ta samu daga wurinsa, ta farɗa daga wurinsa ilimi mai tarin yawa, wa amalan salihan, kuma ta samu ta koyi aikin kware a wurinsa. Wa li'annahu kana wato zauju khalatiha, shine mijin innatta. Ana ganewa ko? Kamar yadda Ibnu Ishaq ya kawo cikin wato ainihin littafinsa na tarihi. Eh, a wata riwaya suka ce mijin yar uwarta ne. To amma wannan kaga ba'id, domin an nuna mahaifiyarta ba ta haihuwa. Dalilin ta nema ta nemi Allah ya ba ta haihuwa ko sai ya ba ta haihuwa. Don aka ce yar uwarta to sai dai yar uwa ta nesa, amma in aka ce kanwan mamanta ma'anar ta fi fitowa. To ko yaya ne dai Allah ya damƙa ta hannun Zakariya a matsayinsa na annabin Allah, kuma a matsayin shi na wanda za ta samu ilimi, a matsayinsa na wanda za ta samu ainihin wato kyautatuwa a tare da shi. To kaji wannan. Shi Annabi Isa da Annabi Yahaya ‘yan uwan juna ne, ana ce musu ibna khala, kamar yadda manzonmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya bamu labari cewa lokacin da ya je Isra'i da Mi'raji, da ya je sama ta ɗaya, a sama ta biyu ya ce muna shiga sama ta biyu, fa'iza labarinsu a ƙur'ani sai na gansu ido da ido. Sai Annabi ya gansu kenan. Annabi Yahaya da Annabi Isa suna sama ta biyu. Ana ganewa? To kuma su ɗin sai Annabi ya ce wahuma ibna khala, su ‘ya'yan inna ne, bi ma'ana da mahaifiyar Annabi Isa da mahaifiyar Annabi Yahaya to ‘yan uwan juna ne. Ana gano na sun zama ibna khala, ‘yan uwan juna ne, dangi ɗaya ne. Muna gane wannan? Ya ce sai na gamu da su wato a sama ta biyu. Wannan hadithi ne sananne. Manzo sallallahu alaihi wasallam yakan yi hukunci idan aka tashi riƙe yaro, dalili yasa yaro za a kai shi riƙo. Idan ga 'yar uwan mahaifiya, Annabi yana rinjayar da a damƙa mata 'yar uwarwa mahaifiya.
Wato ita mahaifiya Allah ya yi ta da tausayi. Mace umuman Allah ya yi ta da tausayi. Ba halitta da ta yi tausayin mace. Ka je ka ga yaro an riƙe shi tsakani ga Allah, to ɗan uwan uba ba lalle ba ne ya riƙe 'ya'yan ɗan uwansa tsakani ga Allah. Amma 'yar uwan uwa to ita ce za ta yi riƙo na lallai wannan nata ne, saboda su haka Allah ya yi su. Ɗan uwan uba ana iya samun wanda ya shaƙi addini ya ƙoshi, yana kallon abin ta fuska addini ba ta fuskar wahala ba. Kasa idan kana kallon abin ta fuska addini, farko abin da zaka hararo, yanzu inda ni ne na mutu, ‘'ya'yana aka kai su wurin wani, ya nake so ya riƙe su? To yadda nake so ya yi masu in ban da rai, to ni ma haka zan mana shi tun da ba ya da rai. An gane magana? To amma mutum nawa ke kallon abin ta wannan zawiya? Mutum nawa ne? So don haka mafi yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi danka ɗiya mace hannun wato innatta inda take can wajen yan abin nan, kamar da ya zo cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallama qada fi Amarata binta Hamza. Akwai wata Amara, ana ce mata Amara, yar wajen Hamza. Lokacin da aka kashe Hamza, za ana so za a ɗauki renonta, sai Annabi ya yi hukunci an ta kuna fi hazanati khalatiha, ta zama tana ƙarƙashin 'yar uwarta, wato ta zama tana ƙarƙashin 'yar uwan mamanta. A ɗauke ta daga gidan a kai ta gidan 'yar uwan mamanta. Ita kuma 'yar uwan maman mata ce gawa Ja'far Ibnu Abi Talib, dan uwan Aliyu dan Abi Talib. Shi yake auren 'yar uwan wadda Hamza yake aure. Da yake haka sukan yi auratayya ya cikin gida. To yanzu dai ga Maryam a masallaci, rigima ta wuce, ko ba haka ba? An gama rigima ta me, wa zai ɗauke ta, wa zai ɗauke ta, wannan ta wuce ko? Yanzu an riga an danka Maryam a hannun wa? Annabi Zakariya, shine mariƙinta. To tunda shine mariƙinta, wa zai zama yana zuwa yana duba ta? Shine Annabi Zakariya. To summa akhbara ta'ala an siyadatiha wa jalalatiha, sai Allah ya ba mu labarin darajarta da ɗaukakarta wa mahalli ibadatiha, da wurin da take bauta Allah. Faƙala ya ce kullama da khala alaiha Zakariya mihraba, a duk lokacin da Zakariya ya shiga ɗakinta na ibada, waje da inda hariskan, sai ya tadda ta da abinci kala-kala, abinci kala-kala, kamar yadda malaman tafsiri suke cewa ta hanyar Ibn Jubair da sauran malamai su Ibrahimun Nakha'i da sauransu, ce abin da ake nufi shine ya'ani waje da inda ha fakihata saifi fi shita'i wa fakihatu shita'i fi saif. Yakan zo ya tadda 'ya'yan itace na lokacin bazara, sai ya tadda su lokacin me? Lokacin damuna. Wannan lokacin kamar lokacin zafi, akwai 'ya'yan itace da ke yi lokacin zafi, akwai wanda ke yi lokacin sanyi. To 'ya'yan itacen da ba lokacinsa ba ne, sai ya zo ya tadda su a wurinta. Ai kaga akwai lokacin da za ga mangwara ya ɓace, ganin sa ma ba ka yi, sai ka je wurare daban-daban inda ake kawo na gidan gona. Amma kafin na gidan gona da sai shekara ta zagayo. To sai kawai ka zo ga mutum da mangwaro, ai za ka yi mamaki. To akwai 'ya'yan itacen da ba lokacinsu ba ne, amma da ya zo sai ya tadda su a wajen Maryam zube kala-kala. Duk wani abin da ɗan adam yake buƙata zai tadda a cikin wannan ɗakin, Allah ya tanada mata. Fa idza ra'a Zakariya hadha indaha, idan Zakariya ya ga wannan a wurinta, kada sai ya ce ya Maryamu, ya ke Maryam, anna laki hadha, ga ya mani ina kika samu wannan, daga ina ya zo? Yana tambayan ta ne dan ya san daga inda ta samu. Kala sai ta ce huwa min indillahi, wannan daga Allah yake, Allah ne ya kawo. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Kaga wannan zai gwada maka mahimmancin dan farewa Allah, ka zama na Allah. Mutane da yawa suna kuka kan 'yan ƙananan matsaloli, ka daure ka zama na Allah. Idan ka zama na Allah, duk inda ka tsoma kafa sai Allah ya baka kariya. Kai dai ka dage, kai ɗin ka zama nawa? Ka zama na Allah. Duk inda ka shiga Allah zai kare ka, zai baka tsaro. To amma zama na Allah ɗin shine yake da me? Yake da wahala. Allah ka ba mu iko. To daga nan ta zo da wani karatu, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Hunalika da Zakariya.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك يحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر.
Sai ya ce:
قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا. واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Idan muka lura da wannan kisa, ta ɗebo mutane da dama cikin annabawa. An yi magana akan Annabi Adamu, sai aka aje, sai aka ɗauko Annabi Nuhu, sai aka aje. Daga nan sai aka ɗauko wa iyalan gidan Annabi Ibrahim. Ana ganewa? Sai aka aje, sai aka dawo kan iyalan gidan Imrana. Sai aka aje tarihin matan Imrana, sai aka ɗora kan tarihin Maryam mahaifiya Annabi Isa. Ana cikin magana ta yanzu sai aka ɗauko maganar Annabi Zakariya. Ana gane wannan? Saboda lokaci ɗaya suka yi zamani, kuma abin da ya faru ya faru ne duk suna ciki, amma magana ɗaya ake. Daga ƙarshe saƙo ɗaya ne za a isan mana, shine nuna mana cewa Annabi Isa bawan Allah ne. Ga ma yadda aka samar da kakarsa, ga yadda aka samar da mamansa, ga yadda aka samar da shi. Don haka Annabi Isa ba abin bauta ba ne, bawan Allah ne daga cikin bayin Allah. Ana ganewa? Shine saƙon da za a bamu daga ƙarshe. To mu je. Don haka nan hunalika da Zakariya rabbahu. A nan ne Zakariya ya tashi tsaye ya ce to tun da yarinyan nan ta karantar da shi inna Allah yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab, to shi ma ko ai yana da matsala, ya kamata ya karkata da wannan matsala tashi a wurin Allah. In dai Allah yana iya ba mutum abincin da ba lokacinsa ba, ya iya baka shi, a ce yanzu ba lokacin mangwaro ba ne, Allah ya baka mangwaro. Yanzu ba lokacin lemo ba ne, Allah ya ba mutum lemo. Ba lokacin abarba ba ne, Allah ya ba bawa abarba. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Kai to hunalika da Zakariya rabbahu. Nan take Zakariya shi ma ya koma wurin ubangijinsa, ya ci gaba da roƙon Ubangiji. Qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba. To ya Allah, ni ga ɓangaren da matsalata take, haihuwa ce matsalata. Ya Allah, ka hore mun zuriya ta ƙwarai. Ba kowane irin haihuwa ake so ba. Ka hore min ‘ya'ya na ƙwarai waɗanda za su bauta wa Allah, ba ‘ya'yan da za su zama wa mutane ƙalubale ba. Ana ganewa? Hunalika da Zakariya rabbahu. Nan ne Annabi Zakariya ya roƙi ubangijinsa, Allah ka hore min ‘ya'ya na ƙwarai, innaka sami'ud du'a, ya Allah kai mai jin kira ne. Ya zauna yana sallah. Sirrin addu'a da jiya zan ba da shi. Eh, to ai yanzu ba a ba da komi gaskiya. Eh, kun ga ko cewa na yi taron nan kowa ya haɗo kaza, zan ba da wani sirri. Yaya? Wato ita addu'a, Allah ya fi son kai ka roƙe shi da kanka, domin cikin roƙon da za ka mai kai da kanka yana gwada cewa ka yadda kai na Allah ne, kuma ka yadda kai bawan Allah ne, kuma ka yadda kana da Allah. Allah ya fi son kai ka roƙe shi kai da kanka. Ba laifi ka sa wasu su roƙa maka Allah saboda abin da kake gani tattare da su na kyautatuwa, na salaha, amma kai ma ka roƙi Allah. A duk inda za ka roƙi Allah bai kai wuraren da Annabi ya bayar ba na karɓar addu'a, kamar lokacin da ake zubar ruwan sama. Ka aje komi, ka ɗaga hannu sama kana roƙon Allah duk abin da ka tasa gaba. Ya Allah, ina neman admission, ya Allah ka sa in samu, ya Allah. Ana ruwan sama, kar ka daina addu'a sai kaga ruwa daina sauka. Annabi ya ce lokacin saukar ruwan sama da tsakanin kiran sallah da ikama, ana kiran sallah kana masallaci, idan nafila kake kai ta addu'a cikinta, idan baka yi nafila ba ka ɗaga hannu tsakanin kiran sallah da ikama kafin shigowar liman, kai ta addu'a. Za ka gama in liman bai zo da wuri ba baka damu ba, kai so kake ma ya jinkirta ka ci gaba da gaya wa Allah, ko ba haka ba? Kai ta addu'a.
Amma babu lokacin da ya kai idan bawa ya yi sujada. Kaga lokacin da ka sa goshi a ƙasa, Annabi ya ce fashtahidu fihi du'a, ku mai da ƙaimi wurin addu'a. Don haka idan ka zo tahajjud, maimakon ka ce liman ka a ja doguwar sura, a'a, ka ce liman a yi mana doguwar sujada. Magana ka tafi ma'ana, ko ba haka ba? Doguwar sujada, mu faɗi matsalolinmu. Idan aka sa goshi a ƙasa a daɗe sosai, mu yi bayani, mu kawo kuka. Ba inda Allah yake sauraren bayi suke kusa da Allah kamar lokacin da suka sa goshi a ƙasa, a lokacin da bawa yake cikin sallah. Don haka Annabi Zakariya ce innaka sami'ud du'a, ya Allah kai mai jin kira ne. Fanadatul mala'ikatu, sai ko ya ji kira daga mala'iku. Wa huwa qa'imun yusalli fil mihrabi, yana tsaye yana sallah cikin ɗakin ibada, sai ya ji sautin mala'ika yana tsaye. To me aka gaya masa? Annallaha yubashshiruka bi Yahya. Allah ta'ala yana yi maka bushara cewa zai baka ɗa mai suna Yahaya. Addu'a Allah ka bani ɗa na ƙwarai, to Allah ya karɓi addu'arka. Allah ya yi ma alkawarin zai baka ɗa, ɗan da zai baka namiji ne, namijin ma mai tsawon rayuwa, domin sun ce Yahaya ɗin mai tsawon rayuwa ne. Allah zai baka ɗa namiji mai tsawon rayuwa, mutumin kirki. To Allah ya ce mu iso maka da wannan bushara, albushirinka, annallaha yubashiruka bi Yahaya. Allah zai baka wani ɗa sunansa Yahaya, sunan ma ba a bari ya sa da kanshi ba. Musaddiqan bi kalimatin min Allah. Shi wannan Yahaya mai gaskatawa ne da kalmomi daga Allah. Suka ce Annabi Isa ake nufi, zai gaskata shi, zai gaskata kalmomi daga Allah. Wa sayyidan, kuma shi shugaba ne, jagora ne. Wa hasuran, kamamme ne. Hasur shine katangagge, kamamme. Ana ganewa ko? Yawwa, zai zama kamamme kamili. Wa nabiyyan mina salihina, manzo ne, annabi ne daga cikin annabawan Allah. To kuma ka san mutum. Kala sai ya ce rabbi anna yakunu li gulamu, ya Allah, ya kuma za a ce zan haihu, na fa tsufa. Ana gane mutum kenan fa, annabi kenan wannan. Eh, ya ce na riga na tsufa, anna yakunu li gulamu, ya za a yi in samu ɗa, ta wace hanya? Wa kada balagani alkibar, ga girma ya riske ni, na riga na zama girma ya riske ni, matata kuma ta riga ta zama juya. Kayan san juya wadda ba ta haihuwa ko? Matata ta zama juya. Kala ya ce kazalika Allahu yaf'alu ma yasha. Yadda dai ka ji labarin mun zo maka da shi, to haka Allah yake aikata abin da ya so. In dai ɗa ne da za a baka don matarka tana da wata lalura, kwantar da hankalinka, mai abin ne zai yi abin, ko ba haka ba? Allah ne zai yi aikin da kansa. Ƙala sai ce rabbi ja'al li aya, ya Allah to ka sanya mun wata alama, idan ɗan ya samu a samun alama da zan gane an yi nasara. Ƙala sai Allah ya ce ayatuka, alamar da zaka gane, Allah tukalliman nasa, zaka ga kwana 3 ka kasa yi wa mutane magana, shine salasata ayyamin, kwana 3 harshen ka zai daure ka kasa magana, illa ramzan, sai dai ishara, ka riƙa nuni da hannu, amma kwana 3 ba za ka yi magana ba. Duk kwana ukun da suka zo maka ka ji ka kasa magana, sai dai kana mutane ishara saboda yawan kiran Allah, to wannan tsakanin za ka samu da'a. To shi yasa a wa'annan kwanaki wa zkur rabbaka kathiran, ka ambaci ubangijinka ambato mai yawa, wa sabbih bil ashi wal ibkar, kai ta yawan tasbihi safiya da yammaci, safiya da yammaci, kai ta zikiri, kai ta tasbihi. Ai duk abin da kake nema a wurin Allah aka ce ka samu, ai sai alhamdulillah. Ko nan duniya ne, duk wanda ya zo ce maka wani abu kaza da kake nema ka samu, eh kawai kana buɗe waya ka sai ka ga congratulation na wannan yaran naku. Ana gane ba? Sai ka san kayi applying abubuwa, sai ka ga wani congratulation ne daga ina, sai inda ka aika nema aiki ne, an kira ka, an ɗauke ka aiki. Ko ba haka ba? Abinda ka nema ka roƙa ka samu.
Wai mutumin da yake da Allah, yake azumi, yake ibada, wai shi zai tsallake Allah ya je wajen boka? Kai fa boka kai yake nema ya cuce ka, ya dan karɓi wani abu hannunka. Da yana da shi da bai zo ya zauna cikin daji ba ko cikin datti ba, ko ba haka ba? Bai da komi boka, bai da shi, amma da ya ga kai din ga yadda kake sai ya rena ka, amma bai da komi, ba abin da boka yake da shi. Du'a Zakariya wa tabshirihi bi Yahya, addu'ar Annabi Zakariya da yadda aka yi masa bushara da Yahya. Lamma ra'a Zakariya alaihi salam, a lokacin da Zakariya alaihi salam, aminci Allah tabbata gare shi, ya ga anna Allah yarzuqu Maryama alaihi salam, cewa Allah yana azurta Maryam. Da me yake azurta ta? Fakihatu ash-shita'i fi saifi wa fakihatu saifi fi shita. Allah yana bata kayan marmari na wannan lokaci, ya bata na wancan lokaci a wancan lokaci. To amma a hina idin fil walad, shi ma sai kwaɗayin samun ɗaya kama shi. Za mu iya zuwa masallacin nan mu yi tahajjudi, mu yi ibada, sai a wayi gari bukatunmu sun bambanta. Akwai buƙata mushtaraka, misali zaman lafiya a Najeriya, akwai wanda bai da wannan buƙata? Zaman lafiya a arewa, kaga wannan buƙata ce ta gama gari, duk ta shafe mu. Allah ya zaunar da Najeriya lafiya, Allah ta'ala ya zaunar da arewacin nan lafiya, Allah ya kawo mana, ya raba mu da wannan yunwa. Kaga duk wannan abu ne. Amma banda wannan kuma akwai bukatunka naka ne, akwai bukatuna nawa ne. Idan mutum ya yi addu'a akan bukatarsa, ya yi wa kansa addu'a shi kadai, sai ka ce mashi amin, ba kai mashi bakin ciki ba, sai mala'iku su ce maka kai ma Allah ya biya maka buƙata. An gane ai? Yawwa, kamar yanzu in ce muku Allah ya hore min hali in biya aikin haji, yau sai ku ce min amin. Yawwa, ana ganewa? To ko in ce Allah ya hore mana mu duka. To Allah ka hore mana mu duka. Wanda suka taba zuwa, Allah ka sa su koma. Wanda ba su taba zuwa ba, Allah ta'ala ka ba su iko su samu su ci. Idan mutum ya ce Allah ya bani kaza, shi kaɗai ya roƙa wa kan, sai kuka ce amin, sai mala'iku ku kuma su yi muku addu'a. Ka san amin ɗin mala'iku ai ta fita ku kun taya shi da amin taku, ku kuma mala'iku sun taya ku. Kai ko zuwa kai kana wa ɗan uwanka addu'a baya wurin, ka sa goshi a ƙasa ka ce ya Allah, wane kaza yana fama da matsala kaza da buƙata kaza, ya Allah bukatarsa da na sani da wanda ban sani ba, ya Allah dukka biya mashi, dukka biya masa bukatunsa ya Allah. Ana ganewa? Sai mala'iku su ce ya Allah, wannan bawa naka da yake wa ɗan uwansa addu'a ba tare da ya san yana mashi addu'a ba, ya Allah shi ma duk bukatunsa na alkhairi ya Allah ka biya masa. Akwai asara? Ai babu asara. To don haka ku zama masu yi wa juna addu'a, sai mala'iku su yi muku me? Su yi muku addu'a. To don haka Annabi Zakariya sai ya kwaɗayin samun ɗa. Wa kana shekhan kabiran, ya kasance dattijo ne. Kada wa hana minhu al'azam, ƙashinsa ya yi rauni. Washta ala ra'suhu shayban, kansa duk ya cika da furfura ko ina. Wa kanat imra'atuhu ma'a zalika kabiratan wa aqiran, matar shi kuma ta zama mai shekaru kuma sannan juya ce. Matarsa na da matsala biyu, ga shekaru ga ta juya. Muna ganewa? Ga shekaru kuma ga ta juya. Lakinnahu ma hadha kullihi, duk da irin wannan matsalolin, sa'ala rabbahu wa nadahu nida'an khafiyan, ya roki ubangijinsa kuma ya kira shi kira na sirri tsakaninsa da Ubangiji. Idan wata rashin lafiya take damunka, ka kudura a kai cewa wannan ciwon baya da magani. Na farko dai ka kudurta abin da ba haka yake ba, domin manzon mu Annabi Muhammad ya ce Allah bai taɓa saukar da wata cuta ba sai da ya saukar mata da magani. Kaga dole ka gaskata annabi a matsayinka na musulmi. Kowace cuta tana da me? Tana da magani. In ka yadda da wannan, na biyu sai ka ɗauka Allah yana iya baka lafiya daga duk ciwon da ya dame ka, kowane iri ne. Ka samu tabbas akan haka. An yi wani malami da Allah ya jarabce shi da ciwon fata can cikin magabata. Allah ya jarabce da wato mummunan ciwon fata. Ya kashe kuɗi, ya kashe kuɗi, ya kashe kuɗi, ya yi iya abin da yake iyawa har ya haƙura.
Ya zauna da wannan ciwon, ya san cewa dai Allah na iya kawo masa lafiya a lokacin da ya so. Amma ya yi shekaru, suka ce shekara 7, a wata riwaya shekara 10, yana fama da wannan ciwon fata, kuma yana wahala sosai akan wannan ciwo. Wata rana yana karatu sai karanto hadithi cewa daga cikin hanyoyin da Allah yake biya wa bawa buƙata akwai suƙuyal ma. Mutumin da yake shayar da ruwa, Allah yana biya masa buƙata. Ana ganewa? Ka siyo ruwa ka kawo masallaci a ta buɗe baki, ko ka kai gidajen mata wanda mazajen suka mutu, ruwa dai, shayar da ruwa, ko ka gina bohol, ko ka gina rijiya, suƙuyal ma. Wannan malami sai ya mamaki, tuno wannan hadisin, nan take tashi ya alwala, ya gode wa Allah godiya ta musamman cewa lallai Allah ya kawo masa mafita. Farko abin da ya fara, ya yi alwala, ya yi sallah, ya gode wa Allah. Abu na biyu da ya yi, nan take je ya nemo masu aiki. Gari ana wahalar ruwa, ya sa aka tona wawa keken rami ƙofar gidansa, ya ba su kwangila, ya ce ina son a cika ramin nan da ruwa, duk wanda ya kawo mangala kaza, an san mangala na ruwa, zan ba shi kaza. Suka yi ta kawo ruwa suna tarawa, ruwa ya cika. Cewa na zai koma sana'a sai da ruwa ne? Eh, zai koma sai da ruwa. Bayan ruwa ya cika, sai ya sa aka ba da sanarwa, duk wanda yake da buƙatar ruwa a gidansa ya riƙa zuwa nan yana ɗiba. Ruwan nan an samo shi da wahala, ya riƙa zuwa nan yana ɗiba. Aka ci gaba da ɗiba ruwa ana amfani da shi. Ruwan kwanansa 8 bai ƙare ba, tun a kwana na 7 babu sauran ciwon fata a jikinsa. Allah ya warkar da shi. Tun a kwana na 7 Allah ya warkar da shi. Abu biyu ne ya haɗu: ƙarfin imani da ƙuwatul yaƙin. Wato zuciyar ta karɓi maganar manzan Allah, zuciyar ta yarda. To amma kaga wani lokaci muna yi ne muna shakka, ko ba haka ba? In ma za mu yi to gwaji ne za mu yi. Shi ko Allah ba a gwada shi. In ka gwada Allah ba abin da za ka gani, ba sakamako. Allah ya wuce a gwada shi, sai dai a yadda da abin da ya faɗa ko abin da annabinsa ya faɗa, a aikata, a ga abin da zai biyo baya. So don haka Annabi Zakariya ya tashi tsaye, duk da cewa matarsa tana fama da juya ci, ya kira Allah kira cikin sirri, ya ce rabbi habali min ladunka zurriyatan tayyiba, ya Ubangiji ka hore min daga wurinka zuriya, zuriya ta ƙwarai, eh, min indika waladan salihan, ya Allah ka bani ɗa, ɗa na ƙwarai, innaka sami'ud du'a, ya Allah kai mai sauraren kira ne. Qala ta'ala, sai Allah ya ce fanadatul mala'ikatu, nan ne mala'iku suka kwala masa kira, mala'iku suka kira Annabi Zakariya, wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, yana tsaye yana sallah cikin mihrabi, cikin wurin ibada. Ay khatabatul mala'ikatu shafahan, mala'iku suka kira shi baki da baki, khitaban asma'atu, kiran da ya ji sun kira shi kuru-kuru. Yana tsaye yana sallah yana cikin ibada, sai ya ji an kira shi, ya Zakariya. Yana inda ya ɓoye daga shi sai ubangijinsa. Sai Allah ta'ala ya bashi labarin bushara cewa annallaha yubashshiruka bi Yahya, Allah yana maka bushara da ɗa Yahaya, Allah zai baka ɗa mai suna Yahaya. Eh, bi waladin yujadu laka min sulbika, ɗan da za a haifa na cikinka, ismuhu Yahaya, sunansa Yahaya. Inna ma summiya Yahaya li'anna Allah ahyahu bil iman. Abin da yasa aka kira shi Yahaya domin Allah ya raya shi da imani, kamar yadda wato ainihin Qatada shi yake wannan bayani. Shi wannan Yahaya musaddiqan bi kalimatin min Allah, mai gaskatawa ne da kalmar Allah, ya yadda da kalmomin Ubangiji. Eh, wato ya yadda da zuwan Isa, ya yadda da manzancin Annabi Isa. Wa sayyidan, kuma ai jagora ne. Eh, sayyid anan ai suka ce alhakim, mutum ne da zai zo cikin mutane, mutum ne mai hikima, Annabi Yahaya. Wa sayyidan, mai hikima ne. To kaji, eh, annaqi, wanda yake mai ainihin tsarki. Suka ce sayyidan shine alfaqihul alim, masani kuma mai fahimta, shine wa sayyidan. To duk yana daga cikin siffofin da Allah ta'ala wato ya waɗan.
A wata faɗa suka ce in aka ce wa sayyidan shine wanda baya da saurin fushi. Faɗin Allah ta'ala ya ce wa hasuran, daga cikin siffan ɗan da za mu baka, za mu baka katangaggen yaro. In aka ce hasur shine yaro mai nisantan mata. Laisa ma'anahu hahuna annahu la ya'ti nisa, amma nan ba ana nufin wato baya kusantan mace ba, a'a, baya kusantan mace da ba tashi ba. Bal ma'anahu annahu ma'sumun anil fawahish wal qadhurat, yana nisatan alfasha da duk wata kazanta. Wala yamtani dhalika ko wala yamna'u dhalika min tazwijihi bin nisa'i al halal, wannan bai hana shi aure mata halal. Wa gishiyanihinna, da kuma zuwa kusa da ita domin neman haihuwa. Wa iladihinna, da ma haihuwa da matan. Ana ganewa? Wannan duk bai hanawa ai. Bal kada yufhamu wujudan nasli lahu, abin da ake fahimta a nan, Allah yana gaya wa Annabi Zakariya cewa ɗan da za mu baka sunan shi Annabi Yahaya, shi ma Annabi Yahayan za mu bashi ‘ya'ya. An gane magana? Shi ma za a bashi nashi zuriya. Shine abin da wasu suke ainihin fassarawa da shi. Sannan wa nabiyyan mina salihin, annabi ne daga cikin salihan bayi. Wannan ita ce bushara ta biyu, za a bashi annabtaka, wato za a bashi ɗa mai suna Yahaya, sannan ɗan annabi ne kamar yadda uban yake annabi. Ana ganewa? Ɗa annabi, uba annabi, ɗa da uba dukkan su mai annabawa. To kaji, kuma wannan shine daraja wadda ta fi ta ɗazu ko? Wannan ita ce daraja mafi girma, ba wata daraja da take gaban annabtaka. Kowa ya yarda cewa annabtaka ita ce ƙololuwar daraja a cikin ɗan adam. A ce kai annabi ne ko manzo ne, shine ƙololuwar daraja. Wanda kawai suke da saɓani a nan su ne Shi'a, sun ce malamansu sun fi annabawa. Haka nan ya faɗa a cikin littafin shi abin nan mai suke cewa Kisasul Anbiya, haka kuma ne ya faɗa cewa darajan abin nan mai suke kiran malamansu, imami afdalu, shine afdalu minan nabi. Imami a wurinsu ya fi annabi, domin faɗarsu a fahimtar su da suke faɗa cewa shi imami jikan annabi ne, to jikan annabi ko ya fi annabawa gaba ɗaya. Kaga mu ba mu yarda da wannan ba. Ana ganewa? Ko da kai ɗan annabi ne, in dai kai ba annabi ba ne, to ba kai daraja annabawa ba, domin su annabawa zaɓen Allah ne. Yawwa, kar ka fake da sunan annabi kai ƙarya. Ƴaƴan annabi da jikokinsa suna da daraja da Allah ya ba su. Alhassan da Husaini su ne shugabannin matasan aljanna, haka annabi ya faɗa. Ya ce Alhassan wal Husain su ne sayyida shababi ahlil janna. Kaga wannan ce darajar da Allah ya ba su, amma ba annabawa ba ne, kuma ba su fi annabawa ba. Kuma cewa ba su fi annabawa ba, ba a saba wa Allah ban an faɗa haka, bal ba su kai annabawa ba ma bare su fi su daraja a cikin bayi. Allah shi gyara zuciyarmu. So da haka yake cewa wamra'ati aqir, sannan kuma matata ta kasance aqir, bayan ya ce anna yakunu li gulamun. Wannan an ji ko? Yawwa. Eh, qala rabbi anna yakunu li gulamun, ya ce ya Allah, ya za a yi in samu ɗa, ga tsufa, matata ma ba ta haihuwa. Sai mala'iku suka ba shi amsa, kazalika Allahu yaf'alu ma yasha'u, haka Allah yake aikata yanda ya so. Wato amrullahi azimun, al'amarin Allah babba ne, la ya ajizuhu shay'un, ba abin da ke gagara Allah. In dai Allah yana son abu ya yiwu, to yiwuwa zai. Wala ya ta'azamuhu amrun, ba abin da yake girmama a wurin Allah. Sai ce to rabbi ja'al li aya, ya Allah ka sanya mun alama, astadillu biha ala nasi, wanda zan nuna wa mutane alama, salasata ayyam, kwana 3 in nuna mutane alama. Sai aka ce to kwana 3 za a yi wannan alama, ba ka iya magana kwana 3, wato alamar da ke nuna na samu ɗa ka nuna man ita ya Allah. Sai aka ce kwana 3 za ka yi ba ka iya magana da mutane sai dai ishara. Ai la tastati'un nutuka, ba ka iya yin furuci, ma'a annaka sawiyun sahihun, tare da cewa kai ba bebe ba ne, ba kurma ba ne, amma kwana 3 za su zo da baka iya magana, ba ka iya furuci a cikin waɗannan kwanaki 3. E thalatha layalin, kwana 3 curcur haka za a yi, illa wato sawiya, thalatha layalin sawiya, kwana 3 a jere. Sannan aka umarce shi bi kasarati zikiri wa shukuri. Allah ta'ala ya umarce shi da yawan zikiri, da yawan tasbihi, da ainihin yawan ambaton Allah. Safiya da yammaci zai ci gaba da yin tasbihi, zai ci gaba da ambaton Allah, domin ambaton Allah ne wato ainihin zuciya za ta ƙara natsuwa. To na so mu shiga me ya faru bayan an mashi wannan bushara, to sai kuma dai lokaci ya riga ya mana halinsa, so za mu kwana a nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.